Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan rana daidai wannan lokaci. Kai man tambaya mai matuƙar muhimmanci. Godiya na ɗaya dai, ina gode ma Allah da ya kawo rayuwata a daidai wannan lokaci da na shiga zaɓe karo na biyu. Ina godiya ga Allah da al'ummar ƙaramar hukumar Ɗan Musa da jam'iyyata ta APC da mai girma gwamnan jihar Katsina ya taimake ni, ya bani goyon baya 100% na samun wannan nasara, da manyan eldojinmu na ƙaramar hukumar Ɗan Musa, Allah ya saka masu da alheri.
To, ya shekara 4 kenan kana wakiltar ƙaramar hukumar Ɗan Musa. A cikin wakilcin ka na shekara 4, wani irin ci gaba ƙaramar hukumar Ɗan Musa ta samu don sanadiyar wakilcin ka?
Gaskiya ba iyaka.
Kamar misali, kamar da me da me?
Yau alhamdulillah, ka san shi aikin majalisa aiki ne, mu aikin mu doka da an san ƙorafe-ƙorafen al'umma. Idan sun kawo mana ƙorafinsu, in wanda za mu yi ne a floor na majalisa mu yi shi, in wanda kuma za mu taimaka ma executive ne mu tattauna da su. Wani abu ma nan take in ka kai za a ba da approval ɗin shi. Saboda mai girma gwamna ya ga mutuncinmu, ya ga darajarmu, ya tabbatar cewa mu ne abokan aikin shi. So da wuya mu taimaka mai wani abun da ga mai girma gwamna ya yi in dai bai saba dokar Najeriya ba.
To, bayan ka samu nasara goma a karo na biyu, waɗanne irin ƙudurce-ƙudurce ke gare ka ga al'ummar ƙaramar hukumar Ɗan Musa?
To alhamdulillah, ai ƙuduri kowa ya san matsalar mu dai, ni musamman ni ƙaramar hukuma ta ta Ɗan Musa, babban matsalar mu harkar rashin tsaro. So amma alhamdulillah mun yi ƙoƙari da ni da shugaban ƙaramar hukuma mun haɗa kanmu, mun nemi hanyoyin da za mu bi, kuma alhamdulillah ƙaramar hukumar Ɗan Musa akwai kashi 85 cikin 100 na harkar tsaro ta inganta. Kuma Allah ya yarda shi ma wannan gwamna namu, in Allah ya yarda za mu je mu zanna mu ba shi shawarwari wadda za ta yaɗu ma jihar baki ɗaya, ba ma ƙaramar hukumar Ɗan Musa ba, amfani da abin da muka yi. Insha Allah za mu samu a yi nasara.
A ƙaramar hukumar Ɗan Musa ba a rasa matasa suke zaune babu aiki da yawa.
Gaskiya kam. Gaskiya kam.
A cikin wakilcin ka na shekara 4, ko akwai matasa waɗanda ka samu ma aiki cikin wakilcin ka?
Ƙwarai kam. Ba su da iyaka.
Ya sun kai nawa?
Ni kaina ban iya gaya maka gaskiyar magana.
Iya sun su adadin kaza.
To aƙalla ƙila za a samu 50 da wani abu. Gaskiyar magana.
To, me fatan ka ga ita sabuwar gwamnati mai zuwa?
A wannan muna da yaƙinin za a samu ci gaba insha Allah.